Ruɗin Duniya, littafi na 15. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 15. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda babu jimawa ya fito kuwa ganin su tare sai ya ce, "A'a mutumina, ina ka samo wannan mai zafin haka? Daga zuwa garinmu har ka kai kamu?" A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. No, da abata na zo ai, tana masauki na ne, shine dalilin da ya sa ma na ce maka ba zan kwana a nan ba ai. Haba dai, but me yasa baka sanar min ba? Masha Allah, amma kun dace matuƙa. Ka yi dacen kyakkyawa. Sannu ko? Ya ƙare magana yana kafawa Arab ɗin idanuwa. Wacce ta ɗauke kai tunda ma ta yi mishi duba ɗaya, tana tauna cingam cikin yanga tana latsa wayanta. Jin yayi magana sai ta ɗago ita ma ta kafa mishi idanuwanta da babu alamar kunya a cikinsu. A buɗe suke ƙyar na zubin 'yan duniya masu shiga cikin duk wanda ma ta zuba mishi su saboda kyawunsu. Musamman ma ta yi masa ta ce, "Sannunmu, ya kake? Lafiya lau, kin zo lafiya?" Ya furta cikin washe bakin. Alhamdulillah, kaɗai ta furta ta sake ɗauke nata idanuwan tana shan ƙamshi irin nata na big girl wayayyu. Tarik ya ce, "Yauwa, abin da ya sama na kira ka ban shiga ciki ba don ma ba na son kowa ya ga min ita ne. Ka san ma yanzu zamani ya sauya ko?" Dariya yi angon yana cewa, "Shege baba. Kuma fa haka ne fa, gwara kai tattalin abunka don ma wannan Allah ne ya kashe ya baka." Ya ƙara ci zancen nashi yana sake kallon Arab don ma ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Ba hasada, ya san abokin nasu ya kere masa'arsu idan ma ya mallaki wannan. Ko shi a ce za a musanya mishi da ita, wallahi da gudu ma zai amshe ta. Ta tafi da duk wani imanin shi, ko kirgawa ko jirgawa ma da idanuwansa ma baya iya yi a kanta. Tsaban ma yadda ta haɗu ta bashi sha'awa. Ga ta yarinya sharaf, ko a ido ka kalle ta zaka gane cewa ita yarinya ce, ba wani shekaru da ta ja. Tarihi ya katse mishi zancen zucin nashi yana cewa, "Ina son ka haɗa ta da amaryarka ne, sai ta zauna ma a can wajenta. Haka zai fi min, tunda dai ba zai yiwu muna yawo tare ba. Mu ba za mu yi ba saboda harkan biki, kaga bai kamata a ce muna tare ba." "Eh, wannan ba matsala, wannan ba matsala ba ne ai. Bari in shiga gida sai in kira kanwata ta raka ta zuwa gidan ko zan kira Laila in sanar mata." "Yauwa nawan." Tarik ya ce hakan yana ba shi hannu suka kashe. Irin da yadda abokanai suke yi in sun tashi kashewa. Shi kuma sai yayi dariya yana cewa, "Bari in zo, ina dawowa yanzu." Sai ya juya ya shiga gidansu. Babu jimawa ya dawo da wata ƙaramar yarinya da ba za ta wuce shekaru 10 ba. "Yauwa, to ga ta nan za ta kai ta." Tarik ya ce, "Gidan da nisa ne ko mu je kawai a mota?" "Eh, babu nisa sosai, amma ku je a motan, zan jira ka a nan. Idan ka dawo sai mu shiga ciki." "Ok." Yarinyar ba ta shiga suka wuce baya. Sun sake sallama dai da Arab ɗin. Babu nisa kuwa tun da tafiyar mintuna 5 ne ya kai su ƙofar gida. Sai da ma yarinyar ta fita suka yi sallama tare da ya kissing ɗin juna before ma ta sauka ya ja mota ya tafi. Su kuma suka shiga gida a tare. Akwai mutane sosai a gidan wanda zai tabbatar maka da cewa sha'ani ake a cikin gidan, wato shagulgulan biki. Ga mata nan sai tuka tuwon biki ake yi, wasu suna nan suna zaune da kuka san mata suna nan, wannan a can, wannan ɗan taron a can, wannan tsibirin a can. Yawanci ba su kula da shigowar Arab ɗin ba matan da kowa harkan gaban shi yake yi, ba wanda zai tunanin wannan baƙuwa ce. Wasu kuma hankalinsu ya je gare ta har ma suna ta kallon ta saboda farinta ma kaɗai zai jawo hankalinka gare ta, bare ma kyanta. Hakan ne yasa ta gaishe su suka wuce ciki, har ɗakin maman amarya ta kai ta suka gaisa. Take ce mata, in ji yaya Umar ne ya ce wai a kawo ta wajen Anti Laila. Maman ta ce, "Ai tana gidan su Safara'u, maza kai ta can Fatima." To, ta amsa tana miƙewa suka fice tare da Arab ɗin. Can ta kai ta kamar yadda ma maman nasu ta ce mata. Tana zuwa ta hangi Lailan cikin ƙawayenta tun da gidansu su kaɗai ne, a nan ne suke taron su. Suna zaune a falo sai hayaniya suke, ana ta gardaman ɗaura girki da ba a yi ba. Shigowar su Arab da sallaman su duk sai hankalinsu ya raja a kanta. Suka bi ta da wani kallo kamar sun samu TV. Arab babu ruwanta sai taunan cingam ɗinta take yi, ita ma tana tsatsare su da idanuwa kamar ma yadda kowa ke binta da kallo, ita ma haka take bin su one by one. A ranta tana ayyana wacce ce amarya tana yatsina fuska. Kasancewar yadda ta gansu babu ba wasu gogaggun 'yan mata ba ne sosai, kuma duk babu sa'anta tunda dai sun girme ta sosai, za su yi sa'annin Ummu a yanda ta fahimta. Fatiman ce ta yi wa Laila ɗin bayani sannan ta tafi. Ita ma Laila ta gane ta tunda dai yanzu suka gama waya da Umar ɗin yake sanar mata. Har ma tana tsokanar ƙawarta da tun jiya ma da suka haɗu da Tarik ta nuna tana son shi. Har ma tana sanar mishi.
Wai ta sanar mishi don ma ta kasa haƙura. Amma bata samu fuska ba, take ce mata yanzu budurwarsa za ta zo ai. Ita kuma budurwar mai suna zai Zubaida ko? Mai suna Zubaida ta ce za su ga yadda ma take ma, har ma yake cewa ma waye waye waye. Idan ma ta fita ne yake mata ma shan kamshi ma to za ta gani. Kuma wallahi zai ga wulakanci idan ta raina wayonta, matuƙar ta ga budurwar tashi ba wata abun kirki ba ce. ‘Yan ɗakin sai dariya suke saboda sun san yadda aka kaya. Safarawu na cewa ke dai Zubi banda ma cika baki sai ta zo mu ga idanu suna kwalkwal don ta fiki. Kin san 'yan zariyan nan akwai iya zaɓen mata, bare ma yanda Tarik ɗin nan ya haɗu a yanayinsa ba kowace karikitai ne ba ma zai iya kulawa. Suna cikin musun ne kuma suka koma kan abin da za su girka, kasancewar duk a cikinsu an kasa samun masu tashi su je su ɗaura tukunya domin su girka abin da za su ci. Kowa son jiki ya yi mishi yawa, duk da ma sun gama tanadar komai, hura wuta kaɗai ya rage musu. Ganin Arab ba ƙaramin shiga taitayin su suka yi ba a lokacin, don wasu da zummar yin mata shaƙiyanci suke jira. Batun da suka ganta sai suka kama kansu gaba ɗaya, don ma ba wanda zai nuna mata wani abun da ya fi nata. A komai ta kere musu, ga kyawunta da ya ɗauke musu hankali, ko astiran jikinta da yadda take walwali, hutu ya zauna mata, komai ya ji na suran jikinta, na komai dai da mace take buƙata. Ba za ka taɓa cewa 'yar gidan talakawa ba ne in ka kalle ta ba tare da ka san asalinta ba. Laila ce kawai dai ta yi ƙarfin halin yi mata magana cikin fara, ta ce mata ta zo ta zauna. Ita da kanta ta kawo mata drinks ta bata. Babu abun da ta sha sai faman yatsi ne fuska da take yi kamar mata ga kashi. Sai ta ciro faskekin wayanta da ya tsole musu idanuwa, sai dannawa take tunda ma ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya bata sauke ba. Babu mai bakin magana a cikinsu, tamkar mata kashe musu jiki duka, kuma babu wacce bata burge a cikinsu ba. Daga masu satan kallonta sai waɗanda suka zuba mata idanuwa. Kuma dai kun san mata in aka shigo ciki ko? Ta. Well, Zubaida sai ta raina kanta ma sosai, don kusa ma ba za ta ma haɗa kanta ma da Arab ba, ta kere ta, ita ba sa'ar ta bace. Laila kuwa sai nan da nan take yi da ita tunda ta ga kalanta, nan da nan ta soma shige mata har ma tana tambayar sunanta. Murmushi kawai Arab ɗin ta ce mata, "Arab sunana." "Masha Allah, suna mai daɗi. Na samu ƙawa gaskiya, zan so ki zama ƙawata don Allah, domin dai kin yi min sosai." "A babu damuwa ai," ta furta ba tare da ta kalle ta ba. Da haka dai take ta janta da hira, duk ma da ita Arab ɗin ma ta nuna san ma ba sa a gabanta. Maganar ma bai dame ta ba, sai ma ta ga kamar ma sai a mata magana guda uku da ƙyar za ta amsa ɗaya. But haka nan take shige mata bata damu ba. Su kansu ƙawayen sai da suka soma neman hanyar da za su shiga jikinta, tunda kowa so yake yi ta zama ƙawarta. Babu laifi ta samu jikinta, musamman ma yadda ma suke ta shishige mata, amma dai a yanayin yadda take musu magana zai tabbatar da wulaƙanci da raini a tattare da ita. Amma su san ma ba sa ganin hakan. A tunaninsu don ita 'yar masu kuɗi ne dole ma ta ja aji tunda dai class ɗinta ne, musamman ma da suke tunanin Balarabiya ce tunda dai suka ji sunanta. Har aka gama abinci aka sawo mata ta ci, ko in ce ta kasa ci. Ƙarshe Laila ta aika aka siya mata tsire da yogurt da kayan makulashe. Ai kuwa ta amshe ta lanɗe kayanta. Da hayaniya ya cika ta koma wani ɗaki inda Lailan ta kai ta za ta yi zamanta a wurin. A can suka yi ta waya da Tarik ɗin, har ma yake ce mata zai kawo mata kayan da za ta saka a dinner. Ba zai shiga supermarket ɗin, zai kira ta video call sai ta duba wanda ma ya yi mata. Har ma yana cewa ko kuma ya zo ya ɗauke ta ne ta zaɓo da kanta oho. Ba ta ce mishi dai a'a, ba ta jin za ta fita. Idan ma ya je su yi video call ɗin kawai. Da haka suka yi sallama ta WhatsApp suka soma chat da Alhaji Bashir. Shi ya sa ma hankalinta ya ɗauke, ba ta ma sake fita cikin ƙawayen ba, tana nan tana zaune, wayarta ita ce ƙawarta. Duk da ɗakin da take a nan ake yi wa amarya kwalliya, inda za ta canza kaya wurin ne. Babu mai shigowa sai ita amarya da mai kwalliya, sai kuma Safara'u tun da dai gidansu ne. Ita take shigowa ɗaukar wani abu jefi-jefi. Can daga baya kuma sai Arab ta canza shawara, ta kira Tarik ɗin ta sanar mishi ya zo ya ɗauke ta, zuwa anjima sai su je su siyo. Daga can hotel za ta shirya don ma ta gaji da zamanta a nan, ba za ta iya kaiwa har dare tana nan a nan ba. Dalilin da ya sa ƙarfe 5:30 sai gashi ya zo, ya kira ta ya sanar mata. Bayan ta fito ne take sanar da Laila za ta tafi. Laila kamar za ta yi kuka ta ce mata ba za ta zauna su tafi wajen fatin a tare ba, daga can ne ma za a kai ta sai su tafi tare ta kwana mata. Murmushi Arab ɗin ta ce kar ma ta damu, za ta dawo insha Allah. But ba ta yi mata alƙawarin za ta kwana ba, amma za ta kasance a wajen fatin. Yanzu haka jiranta ake yi. Daga haka suka yi sallama ta rako ta har bakin ƙofar gida, ita da sauran ƙawayenta da suke ta shigewa Arab ɗin. A nan suka ga Tarik a cikin mota, sai suka kira shi Har ma wajen suka gaishe shi, sai da ma suka ga tafiyansu kafin nan suka dawo ciki suna ta tsegunta ma Zubaida, ai Tarik ne, Tarik ne ya zo ɗaukar ta. Zubaida duk haushi ya biya cika ta, shi yasa ma ta bar musu wurin dan ta gaji da jin zancen yadda suke koda Arab da dacewarta da Tarik ɗin. Ta ce ai su bari, ba ta so su bar wannan magana tunda dai har hakan ya kasance. Amma kuma kun san ƙawaye in suka saka ka a gaba ko musamman ma inda ɗan reni reni kaɗan, sai ku kalli ba za a bar maganan ba ko da ma kun nemi a bar maganar. Amma sun ƙi su bari, sai shewa suke yi suna ta tsokanar ta babu ƙaƙƙautawa. Arab kuwa tun da suka fita kai tsaye supermarket suka wuce, a can ta zaɓo rigar da za ta saka a fatin, komai sabo ta siya wanda ma za ta yi amfani da shi. Daga nan suka wuce hotel. Bai jima ba shi ya tafi tunda dai ana jiran shi, ya ce mata ma zai zo ya ɗauke ta idan ta kammala an fara bikin. Tunda da ya tafi ta kwanta a saman kujera tana ta chat ɗinta, har ta kira su Zara suna ta hira cike da nishaɗi. Sai bayan sallan isha'i sannan ta tashi ta yi wanka, ta haɗa sallan da ake binta ta rama. A lokacin ne Tarik ya dawo ya yi musu odan abinci suka ci sannan suka shirya. Arab doguwar riga ce a jikinta light blue, roba ce kuma tsukakkiya daga sama har ƙasa. Hakan ya sa ta kama ta ta fita mata da duk wani suran jikinta da dirinta. Babu kwalliya a rigan sai dogon hannu da take da shi siriri. Wuyan V ne da ita wadda bakin wuyan aka sanya baƙin leshi baƙi. Sai ta yi using da baƙin takalma masu shegen tsini da igiyarsu. Ƙaramin gele kawai ta ɗaura baƙi shi ma. Sai ta jefa jelan gelen a gefe da gefe na kafaɗunta. Ana iya ganin ma kanannaɗin gashin kanta irin na Fulani da aka yi mata kitso kuci-kuci da shi a gaban goshi. Fuskarta da makeup mai ɗaukar hankali da ya ƙara fito da ainihin sahihin kyawunta. Bakinta ya sha lipstick tamkar zai zubo, sai ta jefa cingam a bakinta, kuma kun santa da cingam kullum da koyaushe. Tunda ta fita sai Tarik ɗin ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Ta tafi da shi aino, dan da ƙyar yake iya haɗin yawo, sai da ma ya ji jikinsa ya yi wani irin yam, tsikan jikin shi ya tashi tsaye saboda ganin zubin halittanta da ke kaɗawa. Zuciyarsa har hautsinewa take yayin da jikinsa na faman rawa, ya nufe ta da sauri ya haɗa ta da jikinsa. Ɗaura hannuwa ya yi a ƙugunta ya sake matse ta a jikinsa, wai suna kallon juna ido cikin ido cikin wani shauƙi na zallan sha'awa. Hannunta ɗaya na akan ƙirjinsa ta tafa shi. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Baby, ba zan iya barin ki a haka ba, ki fita saboda tsantsar kishinki da nake yi. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Da alama ina barin ki kika fita zan iya rasa ki dan na ji hakan a jikina." Murmushi ta saki wanda har fararen haƙoranta da suke ‘yan ƙananuwa masu ban sha'awa sai da suka fito. Sai ta soma murza hannuwan nata da ke kan ƙirjinsa tana yi mishi yawo da shi a jikinsa. Cikin salo take mishi wani irin kallo wanda ke ƙara tsulma shi a cikin kogin tafkin ƙaunarta da sha'awarta. Duk wucewar sekon ɗaya yana jin wani irin feelings da ba zai iya misaltuwa ba. Sauke hannuwa ta yi saman fuskarsa tana zagaye mishi ƙaramin sajensa da faɗin, "Menene aibun shiga na? After all, you know I did not start today. Ina da tarin samarin da kai kasancewa ba kai kaɗai ba ne. Ni allura ce a cikin ruwa, har yanzu mai rabo bai ɗauka ba. Kuma shigana ba shine zai sa ka rasa ni ba." Sai ta ja wani irin numfashi tana hura mishi iska akan fuska, inda ta ɗaga kanta sosai tana kallon cikin idanuwansa cikin wani shu'umin murmushin nan nata take cewa, "Abu ɗaya na sani, kai ne ka kawo ni nan, don haka muna tare da kai a ko da yaushe. I will never pay attention to anyone. Ka kwantar da hankalinka sweetie, ba na son ina ganin damuwa akan fuskarka, kaji?" Bata ida maganar ba ya haɗe bakin su waje ɗaya yana mata wani irin tsotsa tamkar zai cinye mata baki, saboda kawai dai bakin nata ne ma ya fi ɗaukar mishi hankali a lokacin ɗin. Duk yadda ta so ta ƙwace bakinta ta kasa, haka ta bar shi yana ta sarrafa ta sarran shi. Ganin yana son wuce gona da iri ne sai ta yi ƙarfin halin zare bakin nata tana kwantar da kanta ƙirjin shi, saboda ba za ta iya tsayuwa da kafafuwanta ba a halin da take a yanzu. Shi kanshi ya kasa hakura, shafa ta kawai yake yana sake kwakwame ta kamar ma wacce ma za a ƙwace mishi ita. A hankali ya raɗa mata cikin wani irin hali da yake cike ce, "Baby, mu fasa zuwa don Allah, ina tsananin buƙatar ki, ba zan iya fita haka ba." Zare jikinta ta yi daga jikinsa tana shirin wucewa, sai ya damƙo hannuwanta yana kiran sunanta tamkar zai yi mata kuka. Kallonsa ta tana ɗan nazarin shi, sai kuma ta ce, "I don't run, I'm always with you, but I want to go to the party because I want to be there. So how do I do it? After all, I want to be with you. I can't go out like that." Guntun murmushi ta ce, "Idan ma abokinka kuma ya ji shiru fa?"
Kar ka manta ko zan ka zo nan ne don bikinsa, sannan ka kasa halartar biki. And ni ma ka saka min raina. Ina son zuwa wajen because it will make me very happy. Shikenan, zan haƙura. Ya furta yana lashe bakinsa. Yayin da ya janyo ta kusa da shi yana ƙara cewa, "But you promise me we will be together today without sleep." Fari ta mishi da manyan idanuwanta ta ce, "Kai ma ka san halina, let's go, time is running out." Bai batta haka nan ba, sai da ya sake lalube ta, duk ya biya ƙarisa lanɗe mata lipstick ɗinta before ma suka fice, ba tare mana ta sake saka wani lipstick ɗin ba. Sai a cikin mota ne ma ta sake shafa wani ta gyara kwalliyarta, yana ta mata ƙorafi but ma bata saurare shi ba har ma suka kai. Time ɗin ma an ɗauki mintoci da fara biki, zan iya ce muku ma lokacin ƙarfe nawa? To, sunan labarin dai Ruɗin Duniya kamar yadda kuke saurara, wanda ya samu rubutu daga Nafisat Ismail Lawal, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi. Wato Ummu Dahira ita ce marubuciyar wannan labari, kuma labarin ɗin mallakinta ne. Yana tsayar da mota kiran Umar ya shigo, nan yake tambayarsa har yanzu ba su zo ba ne an fara? Sai ya ce mishi ai ga su nan ma suna waje, yanzu za su shigo. A tare suka fita suka shiga hall ɗin da ake taro. Lokacin fati ya yi zafi, ana ta cashewa gwanin ban sha'awa, su kansu wurin ya burge su don ma an shirya wajen iya haɗuwa ya haɗu. But yawancin mutanen wurin sai da ma idanuwansu suka koma kan Arab domin dai ba ƙaramin burge su ta yi ba. Musamman yadda take wani irin karairaya cikin yanga da jan aje, sai idanuwa ya koma kanta. Ga rigan da ta sanya da shi da babu duk za a iya kiransu ɗaya. Tarik kuma yana manne da ita don maganin idanuwan mutane ya yi yawa a kansu, ya san ba zai wuce Arab ce ta tsole musu idanuwa ba. Ai kuwa suna zama abokan ango suka soma mishi tsiya, wai ai a ina ya samo wannan tsaleliyar yarinya, a ina ya samo wannan tsaleliyar kaya. Dariya ya ce, Da abata na zo ai, dama na ce sai a nan zan gabatar muku da ita, ita ce wacce zan aura. Farin ciki suka taya shi, kowannensu ya kasa ɗauke idanuwa akan Arab. Zuciyarsu cike da sha'awarta da tsananin birge su da ta yi, sai dai kan babu daman faɗin abin da ke ransu tunda dai ga gwaninta a tare da ita. Sai dai sun yabe ta suna ta yi mishi murna da samun kyakkyawa santaleliya zuƙeƙiya malmalmaɗiya da ita. Shi kuwa washe baki yake yana ƙara tarairayan abarsa, komai tare suke cikin wayewa da nuna gogewansu. Musamman ma Arab wacce take sake shan ƙamshi tana karairaya, har wurin amarya ta je suka gaisa sai kallo ake yi don ma majority idanuwan mutane wurin yana kanta tunda sun samu TV ta zama TV. Shigan jikinta yasa da yawan maza susu cewa babu macen da suke gani idan ba ita ba. Duk ta bi ta rikita su, sai ma lokacin da ta shiga rawa tana takawa tunda tana son rawa sosai. Zo ku ga yadda ake liƙa mata kuɗi ana shewa ba a cewa komai. Nan ma ba Kano ta zo ba, a Kaduna ne. Sai da mata Tarik ɗin ya je ya janyo ta don ma kishi yana ta sa sai irin ƙunƙuni yake ta yi da ‘yan wasu maganganu waɗanda ba za a rasa ba. Musamman ma da ya ga ita kaɗai ake kallo, kowa idanuwansa na kanta, shi yasa ma ya ce gwara ma su tafi gaskiya. Haka suka koma masaukinsu ba a gama taron biki da su ba. Arab kuwa dariya kawai take mishi don abun nasa ma dariya yake bata. Idan ta yi niyyar kula wani a wajen bai isa ya hana ta ba, sai dai duk a cikinsu babu wanda ya mata ne. Don ita ba ta harka da ƙananan mutane sai dai manya. Ta fi son inda za ta samu maiƙo sosai ba ɗan gutsiri ka tsoma ba. Ita babbar mace ce, ba kowa yake iya shigar rijiya ba sai mai rabo. Ta fi ƙarfin ƙananan yara, amma ganin yana son wuce gona da iri sai wani ciccin magani yake don haushi ma da kishi ke ɗawainiya da shi, sai ta taka mishi birki da cewa, "Ka ga malam, ni fa ba matarka ba ce da za ka na min irin haka, ni budurwarka ce, baka da ‘yancin hana ni kula wani don ina so. But abun da nake so, abun naka na ga yana son ya wuce ma gona da iri ko, don na sanar maka ba na son takura, please don't do this to me or we will get into big trouble." Yanda ya ga ta tayar da jijiyar wuya ranta na son ɓaci, sai ya soma bata haƙuri tamkar wani wawa, domin ko kusa baya ƙaunar a ce sun ɓata har ma wani saɓani ya shiga tsakaninsu. Soyayyarta ya riga da ta yi mishi wani zurfi cikin zuciya, baya son ganin ɓacin ranta, dole ma ya lallaɓa ta. Daga nan kuma zancen ya juya. Kusan ranar ba su rintsa ba sai gab da asuba, ƙarshe sai 10 safe suka tashi suka yi wanka, sannan suka rama sallah da ba su yi ba na asuba. Bayan sun karya ne ma suka wuce gidan Firdausi don Arab ta ce mishi tana buƙatar zuwa kafin su koma za ta je wurin amarya.
To, duka duka a nan wurin zan dakata. Na san cewa akwai wacce take cewa in ta ji na ce duka duka a nan wurin zan dakata, sai ta ji kamar ta sako turmi ko taɓarya ne ta turo ta dungure min kai ne ko menene za ta yi min. To ni dai ba abin da dake shi kenan, ido na idon ki kuma baya kya gani na ma na shiga layar zana. Za mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. A nan wurin na dakata. Kar ku ji haushi na, lokaci ne ya harare ni, ni ma haka zan yi haƙuri in bi lokaci akan lokaci. In mun haɗu da ku a littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance wanda tare suke da wannan ɗin ko.